Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haɗuwa da wasu 'yan samarin unguwarsu suka tsaya tare da make su, amma ban da Almamun. Wuce su yayi sai da suka bar gurin. Mamun, kai wani irin mugun mutum ne, ka ga sun tsare mu amma baka tsaya ba? Me ya faru da ku? Ya tambaye su kamar bai ga abin da ya faru ba. A'a babu, ni ma na ga alama. Ya gaya musu tare da wuce su. Matasan nan ba komai yasa suka make su Ahmadu Bukar da Salihu Mahmuda ba, sai dan tsokanarsu da suka yi. Kuma akan idanun shi suka tsokane su, shi kuma baya taɓa bin bayan ƙarya. Haka suka isa gida, inda suka gaya mishi maganar banza ya gaya musu wacce ta fi tasu muni. Ɗan banza munafiki, wanda baya yarda ya yi wanka a gaban mutane. Wannan maganar ta yi mishi zafi. Da gaske ne baya taɓa wanka a gaban mutane. Kuka kamar yadda babba zai shiga banɗaki ya yi wanka. Haka shi ma yake rasa amsar ba su yayi. Har suka isa cikin gidan. Za su nufi ɗakunan iyayensu ya ce wa Salihu, ka tambayi iyakar me yasa. Ka tambayi iyarka me yasa ba ta wanka a waje. Ya gaya mishi sannan ya shiga ɗakinsu. Samun innar shi tana ta faman tura fura da aka kawo mata aikin shi. Sannu innata, sannu ɗan albarka. Ɗauki abincinka, yau Allah ya taimaka malam ya samu ɗan albashi. Ya siyo maka shinkafa aka dafa. Duba ka gani, har da nama. Kallon ta yi sannan ya ce mata, inna hala ko cin namar baki yi ba daga ke har baban. Ya faɗa idanun shi na cika da ƙwalla. Mun ci mana. Mun ci mana. Ta faɗa tare da mai da hankalinta kan aikinta. Buɗe kwanon ya yi, ya ga ba ma kusan ya lulluɓe abincin. Ya ga naman kusan ya lulluɓe abincin sai ganye da aka zuba a saman naman. Ture abincin ya tare da cewa ba zan ci ba. Yi haƙuri bawan Allah, sanyin idaniyar inna. Ɗan da aka haifa tsiya na bacci, ka san yadda nake ƙoƙarin kyautata maka. To maza ci, sai na baka labarin wani mafarkin da na jima ina yi a kanka. Wallahi ba zan ci ba sai dai mu ci tare. Shafa kanshi ya yi tare da cire mishi hular kanshi. Gashin kanshi irin na mararoji yana nan daga tsakiyar kanshi an yi mishi wani irin kitso mai hawa biyu. Sai wasu ƙanana da aka saka musu wuri wato braid. Gashin nan baƙi siɗik har gadon bayan shi, wuyan shi a ɗaure yake da guru da azurfa. Murmushi ya sannan ya ce mata gobe za a fara shaɗi a rigar Baima. Za mu je don Allah inna ki bari na je. Ƙura mishi ido ta cike da tsoro, a'a ba za ka je ba. Don Allah na ce innata. Iyar Mamun, wallahi na kawo miki dokaciya. Ki yi wa Mamun faɗa da irin maganar da yake zarowa, da irin maganar da yake zarowa. To Allah ya yi min baki bari na yi shiru kar na yi magana. Rufe mishi baki innar shi ta yi. Ki yi haƙuri iyar Salihu. Ina dalili yaro sai ka ce mace gurin zaro magana. Na ƙara jin ya ce wa Salihu me yasa bana wanka a gabansu. To ai dalilin da ya sa ni ma bana wanka a gaban jama'a kenan. Ya faɗa tare da kallon innar shi kamar zai yi kuka. Iyar Mamun, to ki yi haƙuri. Ya faɗa tare da kallon iyar shi, ki yi haƙuri iyar Salihu. Ta juya tana ci gaba da sababinta. Dariya ya yi sannan ya ce mata zama da mutane sai ka koyi halinsu. Almamun, ka duba girman Allah ka daina yi wa mutane magana marasa daɗi irin wannan halin. Shi ne ya faru shekaru 11. Harbin wuni da bakin magana kar ka jefa rayuwata cikin uƙuba mana.
Shi kenan, ya faɗa tare da tura mata kwanon. Haka ba ta so sosai ta ci. Haka ba ta so ba sai da ta ci yankar naman ɗaya sannan ya fara cin abincin. Abu biyu yake ɗauke da Almamun, yanayin shi na uwar shi ce da kamanninta. Baƙin fatar shi na Hamma Sama'ila ne domin har ya fi uban baƙi ma. Shekarun baya ba ta yarda cewa yaron zai kai haka ba domin kuwa Bayan ya shekara ɗaya ya yi fama da rashin lafiya irin su baƙon dauro, tamowa da kuma laulayi irin na yara ƙananu. Sai da ta kai ko abincin da za su ci gagararsu yake a lokaci. Gidan da suke suka sako ta a gaba saboda rashin bawa yaro nono da kuma bata mishi wanka a gaban jama'a. Suka yi ta gulmarsu da ƙananun magana. Hakan bai saka ya taɓa ko ɗaga kai ta yi magana ba. Dole sanda ya fita neman aikin yi domin ba zai iya rayuwa da iyalin shi babu abin da za su taimaka wa kansu ba. Saboda yanayin da suke ciki ko surfan an daina bata. Sun sha wahala da yaron domin rashin nonon uwa ya sa ya rasa lafiyar shi, sai dai suka haɗa da na gargajiya irin wanda suka sani da kansu suka haɗa mishi magani. Da ya wayo kuma idan ba su samu wadataccen abinci ba sukan samu suke su haƙura su bashi su kuma su kwana haka. Allah cikin ikon shi sanda ya samu gadin kasuwa abin da ya rufa musu asiri kenan, duk da haka suke biyan kuɗin haya tare da abin da za su ci. Tun da likita ya gaya musu yana buƙatar kayan gina jiki suke wannan ƙoƙarin gurin bashi. Suke wannan ƙoƙarin ba su ci nama ba za su saya mishi a zuba mishi akan abinci. Madara kuwa kullum idan zai dawo da safe zai siyo mishi ta gora ya kawo mishi. Wani irin ƙaunar yaron suke kamar su ba da rayuwarsu domin fansar nashi. Innata, Innata na gama, gaya min mafarkin da kika yi. Ya tambaye ta, wai na ganka ne tare da wasu manyan mutane kuma ka zama babban mutum. Sai farin ciki kake yi. Daga ƙarshe kuma kika tashi a barcin ko? Ya katse mata labarin. Girgiza kai tai tana cewa Allah ya shirya min kai. Yana murmushi domin ƙarfafa mishi haka take. Domin ƙarfafa mishi haka take. Kiran sallah ne ya sa shi miƙewa ya alwala sannan ya dawo ɗakin ya yi sallah kafin ya zauna yana kallon innar shi. Inna, mun gama jarabawar mu yau. Allah ya sa ki biya min kuɗin makarantar sakandare. Ya faɗa yana taraddadi yadda za ta ɗauki maganar. Idan ka yi min alƙawarin za ka yi karatu domin Allah da kuma tsayawa da ƙafarka, me zai saka na ƙi biya maka? Ta faɗa tana jan wani akwatin katako, ta buɗe cikin shi kuɗi ne babu iyaka suka zauna aka yi lissafin su tsaf. Inna, har zai rage ma ai kuɗin. So nake na ci gaba da tarawa don ba za ka yi karatu a makarantar gwamnati da babu kulawa ba. Kai ma makarantar kuɗi za ka tafi. Murmushi ya sannan ya ce mata insha Allah. Haka suka share wata 2 sannan sakamakon su ya fito. Haka Aminatu ta fasa asusun aka biya mishi kusan maƙudan kuɗaɗe na makaranta. Ranar da zai fara zuwa suka zauna da shi aka mishi nasiha tare da mishi gargaɗi. Kar ka sake ka yi wasa da karatunka, ka yi haƙuri da mutanen da za ku haɗu, makarantar yara masu kuɗi ne. Don haka kar ka bari a kama ka da laifin da zai dame mu. Haka suka gama mishi faɗa sannan zai fita Malam Sanda ya ce mishi, kin gaya mishi gaskiya akan? Kallon shi ta yi tare da cewa wannan sirrin shi ne, kar ka manta, wata rana zai fahimci dalilin haka, kai dai ka hana shi mu'amala da maza da mata. Kallon su ya kafin ya ce musu wane sirrin kuke ɓoye min? Babu wani sirrin da aka ɓoye maka. To shi kenan. Ya faɗa tare da barin ɗakin shi, shi da baban shi. A iya yanzu haka kawai take jin kamar sun tauye mishi haƙƙin shi da kuma ‘'yancin shi. Sai dai kamar yadda mijinta ya faɗa haka ne, baya son tarihi ya maimaita kansa a kan shi, shi yasa ya zaɓi hakan a matsayin babban al'amari. Amma kuma tana ganin kamar hakan ba hujja ba ne, kamar tauye haƙƙin shi ne. Kai to idan wani abu ya same shi fa, gwara kawai a tafi a haka. To gaba kuma aka dawo aka samu akasi fa. Lallai bari malam ya dawo za su yi magana domin ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka sayi kura da daddare da safe ka samu kare ne. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma shi yaron ai bai san hujjarsu na mai da komi haka ba. Bayan malam ya dawo ne ta kalle shi kafin ta ce mishi malam, anya ba mu so kanmu ba, ta yaya za mu bari har zuwa lokacin da ki bar komi a hannu? Idan ta fara ki bar komai a hannu, idan ya fara girma za mu fahimtar da shi komai, sannan za mu sauya mishi gari domin kar a samu matsala. Kar ki yarda wani ya san wannan sirrin.
Ya zauna a tsakaninmu. Haɗiye yawu ta yi sannan ta ce mishi, sai nake ganin kamar da cutarwa. A bar shi haka ba a gaya mishi dalilin da ya sa yake raye a haka ba, sannan kuma kar ki karaya mana. Tsoron abin da ya faru shekaru 11 nake tsoro. Yaron nan ba wai don wata manufa ba ne, kawai ki taya ni ɓoye maganar shi. Ba na son kamar yadda iyayen shi suka mishi shi ma a ce ya fuskanci hakan. Duk da muna namu Allah yana shirya nashi gaskiyar. Ko a ina Sama'ila yake oho, ta faɗa cikin sanyin murya mai ban tausayi. A hankali yake ƙwalla suka zubo mata, tana kallon ƙasa. Ya tafi ya manta da gida, ya tafi bai kuma wayar baya ba. Me yasa ya tafi shi ma? Me yasa ya gaza tsayuwa ya fuskanci rayuwar abin da ya bari? Babu komi, Allah yana nan zai riƙe yaron. Ta kuma ɓoye wa mishi waye shi domin samun gaban shi. Domin samun goben shi, amma tabbas akwai sirri mai girma ga rayuwar Almamun. Asalin labarin Fulanin Wudadabe Bararo. Wato su ne Fulanin da ba sa zama kuma ba su da mazauni ɗaya, idan suka shekara a nan yau gobe za su ƙara shekara a wani garin. Sannan Allah ya yi musu baiwar ilimin addinin Musulunci, musamman Alƙur'ani. Zunzurutun baiwar da Allah ya musu kasancewarsu baƙaƙen Fulani masu jajayen shanu yasa za ka sami yaro ƙarami an ɗaura shi a saman saniya yana tafe yana karatun Alƙur'ani, kuma ya tafi da saniyar har wata tafiya. Yanayin shigarsu ba kamar na sauran Fulanin ba ne, domin suna sanye da wata faffera riga ce armless, har gwiwarsu rigar take, sai wandon yadi ce baƙa ko wata kalar. Suna saka hular malafa a kansu, matansu suna tara gashi a gaban goshinsu. Me suna tara suma a gaban goshinsu mai shegen yawa, kuma suna saka baƙaƙen kaya har ƙasa kamar riga da ko doguwar riga. Suna shigowa gari da matansu tallar maganin mata ko maganin gashi. Suna bin gida-gida suna tallar shi, za ku gansu dogaye ne matan, kyawawa kuma baƙaƙe. Duk da ana samun fararensu amma baƙaƙen sun fi yawa, suna da albarka na dabbobi, sannan kuma suna da matuƙar ƙyanƙyamin abin da ya shigo musu, musamman abin da ya kasance sabon abu. Bararoji suna da wata muguwar ɗabi'a wacce take salwantar da rayukan mata da 'yan mata. Mace komai girmanta idan har tsautsayi ya faɗa a kanki, shi kenan. Ismail Muhammad Wudadabe shi ne cikakken sunan Sama'ila, yana da ƙanwa ɗaya tal a duniya, Aminatu. Da yawa abokan shi sun sha mishi barazana za su ɗauke ƙanwar shi, amma bai taɓa damuwa da hakan ba, saboda ya san abin da ya shiryawa. Wani mugun hali da yake da shi shine yawancin matasan Bararo suna zuwar mishi ya musu aiki, kuma idan ya kamar yankan wuƙa yana ci. Umar Sanda shine cikakken sunan abokin shi, saurayin ƙanwar shi Aminatu. Zaune suke a ƙasan bishiya. Ila, shin da gaske za ka ba mu ƙanwarka? Za ka ba mu ƙanwarka don na ga ba ku da dangi ko ɗaya a wannan rigar. Ka ce suna can Mali. Miƙewa ya yi bayan ya haɗe jikin shi ya rufe Alƙur'anin shi yana faɗin, duk cikin abokaina kai ne kawai ka ce min kana son auren Aminatu. Sauran kuwa cewa suke za su yi ciranta. Shi yasa na amince ka nemi aurenta, kai ma ai ba dangin ne da kai ba. To meye na baƙar magana? Daga tambaya sai baƙar magana ta biyo baya. Kallon shi yayi da wutsiyar ido ya ce mishi, ba baƙar magana ba ce, farar magana ce. Ai ka ji ka mutumin banza kawai. Idan ni mutumin banza ne to sannu na Allah, ya faɗa yana kaɗa kan shanun shi. Banda ina girmama Aminatu da ba zan taɓa yarda na bi ka ba. Idan baka bi ni ba sai na faɗi na mutu. Dan ka ƙi bi na. Wai kan ila bakinka baya mutuwa ne? Sai ranar da ƙasa ta rufe min ido. Ya faɗa abin shi. Hakan bai dame shi ba, sai ma ƙara haɗa kaɗa kan dabbobin shi yake. Suka bar gurin kiwon ba tare da ya gaya wa Sanda ba. Ranar Juma'a Sanda ya shiga gari, Juma'a aka ɗaura auren Aminatu.
Ko da sanda ya dawo aka ba shi labari, mamaki ya ba shi yadda aka ɗaura. Na gode sosai abokina. Duk ya rasa yadda zai mishi godiya sai kuka. Ji sakarai. Ya faɗa yana murmushi, na gode. Abin da nake so ka riƙe min ita da amana shine abin da za ka min tsakanina da kai. Insha Allahu zan riƙe ta da amana. Insha Allahu ba za ka taɓa samu na da laifi ba. Ba iya shi ba, ta sauran abokansu sun yi matuƙar mamaki da abin da Ila ya yi. Sai ma dai kawai matsalar da aka samu, wani abokinsu da ya taɓa neman Aminatu har suka samu matsala da Sama'ila. Shi ne kawai ya barazanar ɗauke ta. Don haka shi ma Sama'ila da ta bai tsaya ba don ya san halinsu na Fulani da aikata abin da suka faɗa. Sai ya yi maza ya kaɗa hankalin mutumin ya yi gaba. Haka ya saka suka zauna lafiya. Bayan shekara ɗaya da aurensu, Ado wani abokin Sama'ila ya gayyaci Sama'ila bikin shaɗi na wani abokin shi a rigar Alu. Suka tafi tare don sun tafiya da sanda ya ce ba zai samu sun so tafiya da sanda ya ce ba zai samu zuwa ba. Malam Hamza Ja'e Bugaje babban malami ne a cikin rigar, kowa ya san shi da mutunci da kamala. Dattijon arziki, hakan ya sa ake daraja shi kuma abin burgewa. Arɗa Mustapha babban aminin shi ne don har sun yi baikon yaransu Zainab Abu da Kabiru Almustapha. Sai dai Zainab tana karatunta na sakandare, kasancewar Malam Ja'e ya yi cuɗanya da mutane ya sa ya saka 'yar shi ƙarama a makarantar boko. Duk da ana ganin kamar ya zo da bidi'a, amma hakan bai saka ya fasa abin da ya yi niyya ba. Tsakanin Kabiru da Zainab akwai soyayya mai ƙarfi sosai wanda ya saka kowa yake ganin kamar bai zama dole su mallaki juna ba, amma sun ɗauki hakan a matsayin ƙaunarsu ce. Zainab tana kai kindirmo cikin gari, kuma a duk lokacin da ta tafi makarantar boko take tafiya da nono. Idan ta ajiye a ofis ɗin shugaban makarantar sai ta wuce aji. Ana tashi za ta ɗauki kayanta ta tafi asibitin Aminci da yake cikin garin Maraɗi. A nan take sayar da nonon. Dr. Khalid matashi ne ɗan ƙabilar Buzaye, kyakkyawa ne ajin farko, dogo mai cikar halittar jiki. Idan ka gan shi za ka fahimci namiji ne. Mutum ne mai yawan fara'a da barkwanci. Haka haɗuwar shi da Zainab da zolaya ya fara cewa yau ya ga 'yar Fulani da yunifom. Kamar da wasa aka fara. Wata 3 yana dakon santa bai gaya mata ba, sai ana gobe za ta daina kawo nono. Sun gama makaranta tana da shekara 17. Dakta, daga yau na daina kawo nono saboda zan yi aure kuma. Kamar ya? Wallahi ina son ki, na kasa gaya miki ne. To Allah ya sanya alkhairi, amma Allah ya gani ina ƙaunar ki da aure. Murmushi dai sannan ta ce mishi ka yi haƙuri, ko da baka gaya min ba ina da mijin da zan aura, shi yasa na gaya maka ma yanzu. Na gode da ƙaunar da ka yi min. Haka suka rabu, ita kan bata ji komi ba saboda zuciyarta yana ga mijin da za ta aura. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.